Yawan samun laifukan kisa na daɗa tada hankalin al'ummar yankin arewacin Najeriya, duba da yadda ake gudanar da shari'an kisan kai da suke gudana a wannan yanki. A wannan shekara da ake bankwana da ita ne ta 2023, wata matar aure Hafsat Suraju ta kashe abokin sana'arta ta hanyar caccaka masa wuƙa, al'amarin da ya tada hankalin jama'a. Wannan shine karo na biyar da samun irin wannan kisan kai mai tada hankali a yankin na arewacin Najeriya. Idan za a iya tunawa, a Nuwamban shekara ta 2017 ne aka zargi Maryam Sanda da laifin kashe mijinta mai suna Bilyaminu Bello, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP Bello Halliru Muhammad. Rahotanni a lokacin da al'amarin ya faru sun ce Maryam ta samu saɓani da mijin nata ne, wanda hakan ya kai ga caka masa wuƙa. An gurfanar da ita, an yanke mata hukuncin kisa a shekara ta 2020 bayan samunta da laifin kashe mijin nata. A shekara ta 2020 ɗin ne aka samu wata mahaifiya da kashe 'ya'yanta biyu a Kano a watan Oktoba. Kuma aka shiga wani hali na ruɗu a birnin Kano bayan da aka yi zargin uwar ta kashe 'ya'yan nata har biyu a unguwar Sagagi. Haka kuma kisan Hanifa, yarinya mai shekaru 5 a Kano, ya tayar da hankalin jama'a sakamakon yadda al'amarin ya faru cike da tausayi da takaici. An yankewa malaminta Abdulmalik Tanko hukuncin kisa bayan samun sa da laifin garkuwa da Hanifa tare da kashe ta. Har yanzu shiru, ba aiwatar da hukuncin ba. Kazalika a shekara ta 2022 ne aka zargi wani ɗan China mai suna Geng Quanrong da kashe budurwarsa mai suna Ummu Kulsum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita. Shi ma wannan lamari ya tayar da ƙura kasancewar yadda ya aikata laifin kuma ba ɗan Najeriya ba ne. An zargi ɗan China da bin Ummita har gidansu da ke unguwar Jambulo, inda ya soka mata wuƙa har ya yi ajalinta. An gurfanar da shi, shi ma har yanzu ba a yanke hukunci ba. Ko me ke haifar da yawa-yawan kisan kai da wasu mata, wasu lokutan ma har da maza ke yi? Wata uwa, Aisha Suleiman, ta ce.
Ka lura da wa ma ɗanka yake ma'amala a gari ko a unguwa. Na biyu, ka san ina yake zuwa yake neman kuɗinsa. Kai a ce a matsayinka na uwa ko na uba, duk inda ɗanka yake zuwa neman kuɗi ya kasance kana ziyartar wajen, ka ga me ma ake yi a wajen tukunna, me kuma ake sayarwa, akwai mutanen kirki a wajen ko babu.
Mun kuma taɓa alli da mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum Musa Abdullahi Sufi, wanda ya ce shaye-shaye da gurɓacewar tarbiyya na taka rawa.
Abin yana da dangantaka da wasu abubuwa da suka shafi wasu mu'amaloli da waɗanda inda a ce akwai tsare-tsare na hukunci da gwamnati ke da shi da ake ji waɗanda sun yi a baya za su yi aishi. To ni dai kullum kirana ga al'umma shine mu riƙa zama masu haƙuri wurin jiran cikakken bincike, sannan su kansu shugabanni da jami'an tsaro ya kasance ana tabbatar da ƙoƙari wurin fito da sahalewar haƙiƙanin abin da ya faru, domin sai fa an san menene silar abin da ya janyo ake wannan kisan, to shine ake iya kawo maganin sa nan gaba. Amma yawanci tattauna abubuwa a ita maganganu a kansu ba sa kawo ƙarshen abu, domin ba sa taimaka ma a san shin daga ina matsalar take.
Ko akwai rauni a yadda ake gudanar da shari'an kisan kai? Barista Aikawa ya ce.
Jinkiri wajen yin hukunci. To amma wannan jinkirin da ke faruwa matsaloli ne wanda zan iya cewa sun fi ƙarfin ma ma'aikatar shari'a. Akwai jinkiri da zai faru saboda ƙarancin su masu shari'a. Akwai jinkiri da zai iya faruwa saboda lokacin da za a yi bincike 'yan sanda za su yi zai iya ɗaukar lokaci, ko kuma lokaci don abin ya samu sanarwa a kafar labaruka da sauransu, kiga nan da nan sun kai kotu bacin ba su gama bincike ba. To wannan duk sukan kawo jinkiri. To amma in an zo maganar kotu, wai ko hukunci, a ce hukunci ya yi ƙaranci ko kuma shi sa mutane ba sa jin tsoron yin waɗannan laifuffukan, ba haka ba ne. Don hukunci za ki ga kisa ne ko ɗauri. To ko ba wanda yake son kisa a kashe shi ko kuma a ɗaure shi. Ba wanda yake son wannan. Wannan ma ya isa ka ji tsoro kada ka yi laifin nan. So sai ka tambaya ka ce to me yasa waɗannan abubuwan ke faruwa? To ni da a ganina abubuwan nan suna faruwa saboda lalacewar tarbiyya.
A ƙasarmu, musamman a nan Kano, lalacewar tarbiyya ta hanyar shaye-shaye.
A dukkan waɗannan kisan kan da ya gudana har kawo yanzu babu wanda aka zartas da hukuncin kisa a kansa. Baraka Bashir daga Kano a Najeriya.